Huɗubar mu tana magana akan shin mota kam na'urar ɗaukan mutane ne da mutane ko kuma dai na'urar kisa ne? Wannan shine taken huɗuba. Domin yadda ake amfani da su, al'amuran suna nuna cewa abubuwa sun munana ga yadda wasu suke harka da motoci. Wani lokacin takan rasar da mutane fiye da yadda ake tsammani. Lokacin takan jawo wasu matsaloli iri daban-daban. Dukkansu kuma suna faruwa ne a wani lokaci ganganci, a wani lokaci ƙin bin ƙa'ida, a wani lokaci kuma wato ɗiban abin da ya wuce wato ƙarfin ma ita kanta motar, a wani lokaci rashin kyawun hanyoyi, a wani lokaci kuma rashin hukunci daga mahukunta. Duk waɗannan abubuwa su suke jawo al'umma ta zamanto kara zube ko a cikin gari. Mutum bai san bakin kasuwa ba in yana tuƙi, mutum bai san bakin asibiti ba idan yana tuƙi, bai san matattarar mutane ba idan yana tuƙi, kawai yadda ya ga dama yake. Mun zama kamar kafiran nan na Annabi Shu'aibu. Su ne suke cewa au an naf'ala fi amwalina ma nasha'u, tunda dukiyar mu ne a bar mu mu yadda muka ga dama. Ba haka lamarin yake ba. Ko riga ka saya, musulunci sai ya gaya ma yadda za ka saka. Kayanka ne kai ka saya, amma musulunci zai shigo, sai dai in ba za ka bi shi ba. Kuma waɗannan ƙa'idoji da ake sawa akan hanya, sai mutane suna ganin su kamar ba ruwansu ba ne. Babu wani abun da za a zo da shi matuƙar bai saba ma shari'a ba, kuma ka saba masa Allah bai kama ka ba. Saboda hanyar ita kanta haƙƙi ne. Mun sha tsayawa a nan kan hanya, za ka ga cewa in ka tsaya wai kana jiran wuta, sai mutane su ta maka kwan, sai kuma mutane su ta kallon kama. Wani har in ya wuce sai ya waiwaya ya ga wai waye ne, wani soko ne a nan yake tsaye. Wannan wani irin al'amari ne, saboda babu dokar da za ta hukunta ka. Wannan shi yasa mutane su ka shiga Saudiya ɗin nan ka ga yadda al'amura suke ko wasu ƙasashe. Kana wucewa kyamara za ta ɗau hotonka, kuma za ka ji alat, haraji za ka je ka biya. Ko kwana nawa ne a ɗauke daga Madina, ya ce wallahi malam in mun wuce waya yanzu in an ga ina yi, wallahi riyal 3,000, riyal 3,000 kuɗin su nawa ne an? Ya fi 100,000 tarar. Kuma hakan ya je ya biya. Duk kuɗin da ya ɗauko mu sai da suka karɓa tarar. Yana kuka haka ba yadda ya iya. Su amma mu nan babu, kowa abin da ya ga dama yake kara zube. Allah so. Kuma sai a yi ta kuka sai Najeriya. Ni kan suwaye ne Najeriya? Yanzu in duk ƴan ƙasar nan sun fita daga cikin ta sun koma lahira, za a zo a kira Najeriya da Najeriya? To kenan ku ne Najeriya ko wasu ne? Godiya ta tabbata ga Allah wanda falala duka tana hannunsa, yana ba mu wanda ya ga dama falalarsa, yana hana kuma wanda ya ga dama. Ba mai ɗaga wanda Allah ya kada shi, ba kuma wanda ya isa ya kada wanda Allah ya ɗaga. Muna gode ma Allah a bisa ƙarin ni'ima da yake mana ta lafiya da rayuwa da arziki. Na shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi Allah guda ɗaya wanda bai da abokin tarayya. Buwaya ta ce da ɗaukaka. Wanzuwa bayan an mutu shine kaɗai wanda duk za a mutu a baki. Sannan girma nasa ne da buwaya shi Allah. Muna shaidawa shi kaɗai ne abin bauta. Nan muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, mai shiryar da mutane zuwa ga hanyar tsira, mai tsoratarwa daga hanyar halaka. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa, gwargwadon motsawar duniya ko motsawar mutane da sandararrun abubuwa daga bishiyoyi da duwatsu da ɗan adam. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo. Bayan haka, ya ku bayin Allah, nemi ku wasiya tare da kaina da jin tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji tausayin ku ya muku rahama. Ku farka daga abubuwan da suke faruwa a irin wannan zamani, a irin wannan rayuwa. Ku yi tunani cikin hatsarurruka da suke faruwa. Ku yi tunani ƙwarai da gaske cikin jujjuyawar zamani da al'amura da ake ciki. Ku yi tunani cikin abubuwan da suke faɗowa a yau da gobe da jiya da abubuwan da suke faruwa cikin rayuwa. Su kaɗai wa'azi ne idan za ku wa'azantu.
na irin hatsarurruka da suke faruwa akan hanyoyi, da yadda abubuwa suke faruwa da lalacewa da mutuwar rayuka da lalacewar dukiya da ababen hawa da ake asara duka. Ku yi tunani da wa'azin da sunnar Annabi take muku cikin darajar ran ɗan adam. Ku yi lura ƙwarai da gaske cikin abin da Alƙur'ani ke gaya muku na girman ran ɗan adam. Domin waɗannan abubuwa guda biyu, da sunnar Annabi da Alƙur'ani, su ne labarbaru na gaskiya wanda babu shakku a cikinsu kuma babu ƙarya. Ku yi guzuri, ya ku bayin Allah, da tsoron Allah domin gamuwarku da Allah gobe kiyama. Ya ku musulmai, babu shakka rayuwar da ta zamanto mai arziki, rayuwar da ta zamanto abin jin daɗi, kuma rayuwa wacce take samun abin daɗi, tsayuwarta da tabbatuwarta a ji daɗinta baya faruwa sai an samu zaman lafiya da aminci, wanda zaman lafiya da aminci shine tushe na tsayuwar dukkan kowane irin al'amura, da kasuwanci da addini da mulki da duk abin da ka sani baya iya tabbatuwa ya bayar da jin daɗi sai idan aminci da zaman lafiya ya tabbata a cikin ƙasa. Wannan shi ke ba mu tabbaci ma al'umma, mawadatanta da matalautanta, masu mulkinta da waɗanda ba su mulkinta, masu iliminta da waɗanda ba su da ilimi, da zaman lafiya da suke samun tabbatuwar al'amura. Shi yasa Alƙur'ani yake cewa ku bautata ma Ubangijin wannan ɗaki, wato Ka'aba, wanda ya ciyar da ku abinci, na wato ya kashe muku yunwa, ya kuma amintar da ku daga tsoro. Idan mai lura ya lura a cikin wannan al'amari, zai riski cewa lallai al'umma da kanta take jefa rayuwarta cikin matsala iri daban-daban. Dukkan mai hankali idan ya lura da tasarrufin mutane akan ababen hawansu, zai iya gane cewa mutane da kansu suke jefa kansu cikin bala'o'i iri daban-daban, sannan kuma su kasa yin komai, sannan su sadu da wahalhalu iri daban-daban. A wani lokaci abin yakan zama da sauƙi kuma Allah ya sauƙaƙa shi, a wani lokaci kuma yakan zama da nauyi, sa'annan sai ya yi tsanani. Babu shakka kasancewar waɗanda abin ya ritsa da su, za ka ga babu shakka sun samu raurawa da girgiza. A wani lokacin ma wasu masu amfani da abin hawa suna arhantar da jinin mutane, su ma wancan rauni, su lalatar da abin da suke hawa a kansa, jini ya zuba, kuma rayuka ma sai su fita a wannan lokaci. Babu shakka kiyaye rayukan ɗan adam da jikin ɗan adam yana daga cikin abu mafi tsada, mafi girma a gurin shi Allah, idan ma bai zamanto shi ne ya fi komai daraja ba. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala yana kishin ɗan adam. Shi ɗan adam mafi girma ne daga cikin halittun Allah, yana da girman daraja daga cikin halittar da Allah ya yi a bayan ƙasa. Allah ya halitta ɗan adam kuma ya karrama shi, ya fifita shi akan dukkan sauran abin halitta. Ya ma faɗi cikin Alƙur'ani ya ce, wallahi na rantse, na girmama ɗan adam hakikatan, na ɗauke shi akan abin hawa cikin tudu da motoci da sauran al'amura, na ɗauke su kuma a cikin ruwa da abubuwan hawa na ruwa, kuma na azurta shi ɗan adam ɗin da tsarkakan abubuwa, bai biya ko kobo ba, wannan duk ni ne nake masa, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sannan na fifita shi akan mafi yawan abin da na halitta fifitawa, domin ɗan adam ke kama abu mai rai ya kuma yanka ya kuma ci ya ji daɗi. Shi aka yi ma ‘ya'yan itatuwa, shi aka yi ma iskar da yake sheƙa, shi aka yi masa ruwa, shi aka hore masa abun hawa da zai hau ya tafiya. Wannan duka fifitawa ce wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi ma ɗan adam. Sai dai abun takaici, abun baƙin ciki, wasu daga cikinmu suna munana amfani da irin waɗannan al'amura, suna tafiya da su irin yadda suka ga dama, suna kashe rayuka ba tare da dalili ba. Ran ɗan adam babu shakka ba ta zamanto mallakar mai ita ba. Ranka da Allah ya sa a jikinka ba mallakar ka bace, kuma ranka ba mallakar mahaifiyarka ba ne ko mallakar mahaifinka. Babu wani ɗaya da ya mallaki ran wani daga cikin mutanen duniya. Da ran ‘ya'yanka da ran matanka duka ba mallakar ka bace, innama hiya mallaka ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah shine ya mallaki rai. Ko da ma aka tambaye Annabi cewa yaya al'amarin rai yake, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka gaya musu nawa ne, al'amari na ne kawai, ba wanda ya isa ya shiga ciki. Ta yaya aka yi direba yake gangancin da yake salwantar da waɗannan rayuka? Ta yaya matuƙi ko mai hawan mashin ko mai hawan mota yake gangancin da zai iya afkar da wasu rayuka cikin wannan wahala bayan kayan na Allah ne? Ubangiji ya faɗa Dangane da ko kai karan kanka da aka ma ran a jikinka, Ubangiji bai yadda ka azabtar da ita ba, kuma bai yadda ka jefa ta cikin wahala ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa ku ciyar akan tafarkin Allah da dukiyoyinku, zan ba ku lada, amma kada ku kuskura ku jefa kanku cikin halaka. Kai daga ganin yadda wani yake tafiya da mota da yadda yake koranta da irin gangancin da yake, babu shakka ka tabbatar da wannan mutumin zai jefa kansa cikin halaka. Domin wasu ma mizanin da aka yi a cikin mota wanda zai nuna maka iya gudun da kake, wasu ma yanke shi suke su kaɗe, wai dan kada waɗanda suka ɗauka ma su gane. Yanzu wannan zai je ya kashe mutane ya ce Allah ne ya kaddara? Mutumin da bai gyara motar shi ba, bai mata abin da duk ya kamata ba, sannan ya ɗebi mutanen da suka fi ƙarfi kuma ya tafiya, idan an yi hatsari ya ce Allah ne ya hukunta? Ba gaskiya ba ne. Allah ya shiryar da kai, ya ce kar ka kashe kanka da kanka. Kuma ya faɗa a wata ayar yana cewa kada ku kashe kanku da kanku, domin ai na kasance a gare ku ni mai tausayi ne, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ya faɗa a wata ayar kuma yana cewa saboda kasassaɓa da abubuwan da Bani Isra'ila suka aikata na kashe mutane, sai na wajabta a kansu cewa duk wanda ya kashe wata rai ba tare da wani haƙƙin ta kashe wata rai ba, ko ya yi fasadi a bayan ƙasa, to wannan da ya kashe rayi ɗin guda ɗaya daidai yake da ya kashe mutanen duniya gaba ɗaya, za mu rubuta masa wannan zunubin. Wanda ya rayar da rai guda ɗaya, ya ba ta gudumawa ta wajen kare rayuka kuma ta rayu, to shi ma wannan kamar ya rayar da mutanen duniya ne, kuma za mu ba shi ladan rayar da mutanen duniya gaba ɗaya. Wannan haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani. Tare da wannan cikakken bayani da bayyanuwar al'amura da yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi waɗannan bayanai, abin baƙin ciki daga cikin ‘ya'yan mutane waɗanda suke tasarrufi da abubuwan hawa, suna aikata ayyukan da suke rasar da rayuka, suke jefa wasu rayuka ɗin cikin halaka. Za ka ga wasu rayuka an zare su saboda hatsarin mota. Za ka ga wasu matan an mayar da su zawarawa na tilas saboda an kashe mazajensu a hatsari. Za ka ga wani familin gaba ɗaya an rasar da mutum kusan bakwai a cikinsu gaba ɗaya saboda gangancin direba. Za ka ga wasu ‘ya'ya sun rasa iyaye sun dawo marayu. Za kuma ka ga asara ta afku wadda ta kai ga cewa shi kansa abun hawan an rasa shi, dukiya ta tafi, rayuka kuma sun tafi. Wasu yara a nan gaba cikin rayuwa da suke fuskantar rayuwa a nan gaba, da wasu matasa da suke cikin hasken rayuwa ta mazantaka, wato ta yarintaka, menene halinsu a wannan lokaci da suka rasa iyalansu? Wasu yara sun rasa iyaye saboda hatsarin mota akan hanya, kuma da gangancin mai ganganci. Yaron ya rasa uba, ya rasa ma uwa a wani lokaci, ya rasa kuma wanda zai taimaka masa. Ina maganar karatunsa, ina maganar jinyarsa, ina maganar halin rayuwa? Kai direba da kai ganganci, kai ke ɗaukan wannan nauyi, ko ka sani ko baka sani ba, Allah zai hukunta ka akan wannan. Ina halin mata wacce aka rasar mata da miji, wanda ke bata abinci, wanda ke mata cefane, wanda ke kula da lafiyarta, an kashe mata miji don hatsarin mota kuma akan ganganci. Ina halin iyaye waɗanda suka rasa matashi ɗansu wanda zai musu hidima a nan gaba domin gangancinka kai direba? Babu shakka za ka ɗauki nauyi a ranar da za ka gamu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Hakika wasu direbobi sun rasar da rayuka, sun rasar da matasa. Halin wasu familin sun rasa, wato sun rasa ‘ya'yansu, sun rasa ma danginsu, suna cikin kokawa da baƙin ciki. Sa'annan wasu kuma hatsarin ya ritsa su, sun samu raunuka wanda yi musu magani ya zama takallufi, kaya ne, ba su da yadda za a yi, ba su da kuɗin jinya. Wasu sun rasa ƙafafuwa, wasu sun rasa hannaye, wasu kuma suna nan ma ba su gane ma hankalinsu ba, duk sanadiyar gangancin direba da yake akan hanya. Ina za ka je da wannan laifin? Sa'annan an riskar musu da wahala iri daban-daban, domin wanda ke musu cefane ko mai ɗawainiya shi aka kashe a wannan hatsarin kuma bisa gangancin direba. Ya zamanto ya wayi gari shi karan kansa a zaune yake, hatsarin da aka yi ya dabaibaye shi, ya zamanto gajiyayye, tsugunawa yake a bakin hanya yana neman taimako, domin sana'ar shi ba zai iya ba saboda hatsarin ganganci da aka yi. Ya zamanto kaya akan iyalansa, ya zama kaya akan al'ummar ƙasarsa, ya zamanto kaya ma akan gwamnatinsa. Kuma duk dalili wato hatsarin direba da ya aikata aikin ganganci ko kuma wanda yake tuka mota bisa ganganci. Asara ta damu waɗanda suka rasa nasu saboda hatsari da aka yi na ganganci. Wai dan me?
Duk wannan saboda sababin wani aikin gigitaccen mutum wadda kamar bai da amfani ya jawo wannan hatsarin a bayan ƙasa da gangancinsa. Ya aikata aiki, aikin da ba za a hukunta shi ba a cikin ƙasa, da ya kamata a hukunta shi. Me ya rage ma al'umma a lokacin da rayuka suka zama abun banza? Me ya rage ma al'umma a lokacin da jininsu ya zama abun banza, za a zubar da shi kuma hukuma ba za ta yi aiki ba? Me ya rage a cikin wannan al'umma ɗin tunda jini ya zamanto banza, rayuka sun zamanto abun banza? Wani irin kwari kuke tsammanin za mu faɗa, ko wani irin rami muke tsammanin za mu faɗa mu halaka, saboda babu hukunci akan masu ganganci? Idanuwa da yawa sun zubar da hawaye saboda hatsari kuma sun rasa ‘yan uwansu. Jini da yawa ya zube kuma babu abin da ake. Hasali ma wanda ya aikata aikin ya fito yana ci gaba da irin wancan aikin da ya saba. Sannan waɗanda aka yi musu rashi suna nan suna kuka, har yanzu rayuwarsu ta shiga cikin kunci. Yaushe ne batattu za su shirya cikin direbobi waɗanda ba su san me suke ba? Yaushe ne mashaya waɗanda suke shan wani abu za su shirya suna tuƙa mota kuma akan hanya? Yaushe ne yara matasa za su zuƙi abin zoƙa kuma suna tuƙa mashina a cikin gari? Yaushe ne gafalallun mutane kan za su farka? Yaushe ne hukuma za ta iya farkawa ta yi maganin waɗannan al'amura domin tsare rayuka? Waɗannan musifa ce babba a cikin al'umma. Waɗannan abubuwa ne na baƙin ciki, wanda kuma suna komawa ne zuwa za mu rasa rayuka, za mu rasa mutane, za kuma mu rasa dukiya, saboda me? Mun kama hanyar da ba ita kenan ba. Domin dukkan kowa baya kiyaye hanyoyin tuƙi ko ladubba na tuƙi ko kuma dokokin hanya. An yi ma watsi da irin waɗannan abubuwa dukkansu gaba ɗaya. Hanya dai ka sani ba a saka ta dan kai kaɗai ba, ba a yi hanya don mutum ɗaya ba, kuma ba a yi hanya don ɓatattu wawaye masu shaye-shaye su yi abin da suka ga dama akan hanya ba, su aikata abin da suka ga dama da motocinsu ko da mashinansu ko da abin hawansu yadda suka ga dama. Suna ƙetare hanyoyi, suna abin da suka ga dama na karya dokoki, kuma suna jawo hatsarurruka da asara na dukiya, kuma ba a iya hukunta su. Babu shakka ita hanya an saka ta ne matafiya ce ga mutane domin sha'anin rayuwarsu ta yi kyau. Akwai masu tsallakewa da ƙafa, akwai guragu, akwai waɗanda ba sa iya tafiya, akwai alamomi da ake sawa, amma mutane ba su kula da wannan. Mutum ya koro abin hawansa yadda ya ga dama. Saboda haka hanya ta mutane ne da dama, suna binta ne domin biyan bukatunsu kuma da iyan irin ayyukan da suke, da tasarrufin rayuwarsu da kuma samun amfaninsu da suke yi. Hanya an yi ta ne don bin wasu su je kasuwa, wasu ko don su tafi kasuwancinsu, wasu ko don neman abin rayuwa, wasu an yi musu ne domin zuwa makaranti, wasu zuwa asibitoci, wasu zuwa masallatai. Nau'o'in amfanin hanya suna nan iri daban-daban, wanda ba a yi ta don kai kaɗai ba mai tuƙa mota. Ya ku musulmai, babu shakka kiyaye haƙƙoƙin hanya da bayar da haƙƙin ita hanya da lizimtar ladubba na tuƙi suna daga cikin abin da addininmu ya fi bashi muhimmanci. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama in ya taso daga Arfa zai gangaro zuwa Muzdalifa, yana kan raƙuminsa, raƙumi yake tafiya ba mota ba. Amma idan ya ga cunkoson mutane sai ya rinƙa ce ma sahabbai, "Na umurce ku da ku nutsu ku tafi a hankali." Amma idan babu mutane, to sai ya saki raƙumarsa ta yi tafiya. Yau ka duba, musulmi wai bai san bakin kasuwa ba in yana tuƙa mota. Musulmi bai san asibiti ba idan yana tuƙa mota. Musulmi bai san inda ake tarurruka ba idan yana tuƙa mota. Ta ina ka samu waɗannan? Shi yasa manzon Allah ya ce ku ba mu hanya haƙƙinta matuƙa. Da ƙafa kuke tafiya, tana da haƙƙin ka tsare mata har. Da abun hawa kake tafiya, babu makawa sai ka samu nutsuwa a bisa kyakkyawan tuƙi da fahimtar alamomin hanya da kuma riskar dukkan ilmummuka da ake sawa akan hanya domin amfani da su. Kuma ka lizimci waɗannan abubuwa matuƙar lizimta. Ƙur'ani yana cewa kada ka kawar da kanka, kuma kada ka yi tafiya a bayan ƙasa kana mai alfahari dan ka samu mota ko dan ka samu mashin ko kuma dan wani abu mai kama da haka. Allah ya ce baya son mutane masu alfahari a bayan ƙasa. Ƙur'ani ya sake gaya maka ya ce ka yi tafiya a hankali matsakaiciya, kuma ka lura akan hanya da kake tuƙi, ka rufe idanuwanka daga ganin haram, ka kalli abin da ya kamata, ka daina ɗaga sauti ko waya ko wani abu mai kama da haka wanda zai jawo maka hatsari akan hanya. Ya ku ƴan uwana, babu shakka hatsarurruka da suke faruwa akan hanyoyi yaƙi ne mai halakar da mutane, yaƙi ne.
Na a lokacin asarar da mota take jawowa, to ko yaƙi ma baya jawowa waɗannan al'amura. Sannan yaƙi dai sananne wanda mutane suke yi na ganganci, wannan kudu yana faruwa ne saboda watsi da haƙƙoƙin hanya da kuma rashin tarbiyya da kuma taƙaitaccen faɗakuwa da mutane suke, da watsi da wajibin da yake kanka, wanda inda ka san in ka kashe mutum Allah Tabaraka wa ta'ala zai hukunta ka, da ka san wannan ba za ka yi irin waɗancan abubuwa ba. Mamakin yawan abin da asibitoci suke karɓa saboda hatsarin mota. Mamakin yadda ake binne mutane a makabarta, yadda hatsarin mota yake jawowa. Wasunsu hannayensu sun gutsure, wasunsu ƙafafuwansu ne suka fita, wasu kuma ƙasusuwansu ne suka karye suka fito, wasu kuma matattu ne, wasu kuwa hatsarin ya jawo musu sun yi paralyze, wasu kuwa sun zamanto ma zaunannu ne, ba sa iya yin komai, hawaye ne kawai ya cika idanunsu da su da ƴan uwansu da danginsu. Ya za ka yi da wannan zunubi? Ya za ka yi da wannan laifi, ya kai mai tuka mota? Abubuwan hawa ne nau'i nau'i daban-daban, hanyoyin da ake bi ake tuka su iri daban-daban, ana munana amfani da su, ana tuƙi ba yadda ya kamata ba. Wani yana kora mota koran da baka san cewa ba shi da ikon iya sarrafa ta, domin ya wuce iya adadin da aka ce ya wuce. A wannan lokaci dole ya girbar da rayuka idan tsautsayi ya zo, kuma a wannan lokaci dole ya halakar da wannan mota, ya zamanto an yi asararta. Ya halakar da kansa kuma ya halakar da wasu mutane, kuma ya karya tattalin arzikin wani, saboda motar ba tashi bace, wani ne ya bashi tukawa, amma ya karya masa tattalin arziki. Haka nan kuma wasu daga cikin fasinjojinsa sun zauna sun zama kaya akan danginsu, sun zama ma kaya akan gwamnati, sun zama kaya akan al'umma, saboda ba sa iya sarrafa komai. Wani ya rasa kafafuwa guda biyu dan gangancin direba. Darasi da ya kamata mu koya, kuma darasi da ya kamata mu kiyaye, kuma abin da ya kamata mu tambayi kanmu da kanmu cikin wannan al'amari, wai dan me waɗannan abubuwa suke faruwa? Saboda mu mahaukata ne? Ko saboda ba mu da hankali? Ko kuma dan ba mu san darajar jinin wani ba? Wai me yasa waɗannan abubuwa suke faruwa, kuma me yasa ake sabbaba su? Wani malami yana cewa, shin wanda ya hatsari da gangan ya kashe mutane a cikin wannan hatsarin zai ɗauki sababin zunubin waɗannan mutane a wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala, bisa abin da ya gangaro a cikin Alƙur'ani mai girma? Saboda Alƙur'ani ya ce wanda ya kashe mumini da gangan sakamakonsa jahannama ne. Wala Allah wani inda zai harbi wani da bindiga sai a ce ya yi kisan kai, amma ta yaya direban da ya ganganci ba a ce ya yi kisan kai ba, sai a ce hatsari aka yi? Shi ma kisan kai yayi, kuma zai ɗauki wannan laifin saboda ganganci ya aikata. Sannan Allah ya yi fushi da shi, kuma ya la'ance shi, kuma ya yi tanadin azaba a kansa mai girma. Shin wanda ya haddasa mutuwar wani ko ya riskar da kansa cikin mutuwa da kansa, shi da kansa ya ganganci har ya kai ga ya mutu, wai zai ɗauki nauyin zunubin da Annabi ya faɗa? Domin manzo Allah ya ce wanda ya kashe kansa da baƙin ƙarfe, ya soke kansa ya mutu, ko ya rataye kansa da igiya, ko ya harbi kansa da wannan, manzon Allah ya ce za a zo da shi ranar tashin alkiyama, kuma za a sa shi cikin wutar jahannama, zai dawwama yana madawwami a cikin ta har abada. Kansa ya kashe. Saboda haka shi yasa muka ce ranka ba mallakar kanka bace, ta Allah ce. Shin wai wanda ya kisa a cikin hatsarin mota za a ɗauke shi azzalumi saboda ya yi wannan aikin? Na'am, malamai da yawa sun tafi idan dai ganganci ne yayi ya kashe kansa da kansa, to ba a kiransa shahidi, innama kawai ya kashe kansa ne, kuma wanda Allah yake ambatonsa da kamun gaggawa, ka kashe kanka. Saboda haka ka sani ya kai mai ta'ammuli da waɗannan abubuwan hawa, Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ka hatta akan ranka da ke cikin jikinka, in ka kashe ta ba tare da dalili ba, Allah sai ya maka hisabi a kanta. Rayukanku amana ne akan ku a wajen Allah. Baya halatta ku fitar da ran wani, baya halatta kuma kai sababin fitar ran wani. Wanda duk ya aikata wannan ya zo ma laifi mai girman gaske, wanda kuma zai samu sakamakonsa ta azaba mai raɗaɗi a ranar tashin alkiyama, sai in ya tuba. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce jininku haramun ne akan ku, dukiyarku haramun ne akan ku, kamar yadda haramcin yake a yau a cikin garinku wannan a Makka, a cikin watan wannan mai alfarma. Annabi ya ce, shin na isar da sako ko ban isar ba? Suka ce ka isar da sako. Ya daga hannu ya ce Allah ka shaida, mu ma mun isar muku da sako, ko ku shaida ko ba ku shaida ba mun isar. Babu shakka manzon Allah ya isar.
Ina masu wa'azantuwa don su yi tuƙi cikin nutsuwa, ina suke? Ya ku bayin Allah, wajibi ne ku lizimci ladubba na tafiya akan hanya, wajibi ne ku lizimci nutsuwa akan hanya, wajibi ne ku bi tsare-tsaren da aka sa akan hanyoyi domin biyayya ga waɗannan tsare-tsare. Wajibi ne ku kiyaye rayukan junanku da junanku. Babu makawa sai an lizimci wannan a shari'ar Allah. Idan kaddara ta zo, to kowa zai baka shaida kaddara ce, amma ba zai yi kai ganganci a maka shaida akan wannan ba. Wajibi ne ka sani idan ka kashe wani ta sanadiyar tuƙin ganganci, akwai abubuwa guda biyar da suke tattare da kai. Abu na farko shine ka fitar da wannan mamaci daga wannan duniya, ka haramta masa yin guzurin cikawa da kalmar shahada don kuɗe ka kashe shi. Saboda haka za ka ɗauki wannan nauyi, kuma ka hana masa damar samun tuba daga ayyukan da yake aikatawa, domin buge shi kai kawai lokaci guda ya mutu. Za ka ɗauki wannan nauyi. Nauyi na biyu da za ka ɗauka shine ka rasarwa da matarsa miji, kuma ka rasarwa da abokansa aboki, kuma ka rasarwa da ‘ya'yansa uba, ka rasarwa da uwarsa ɗa, ka rasarwa da babansa ɗa, kuma ka hana shi jin daɗin wannan rayuwa, ka buge shi ko ka jawo hatsari. Za ka ɗauki wannan nauyin, ka tabbata gobe kiyama. Na uku, ka zaurantar da matarsa, ka marayantar da ‘ya'yansa sun zama marayu, idan ya kasance ma'abocin aure ne ko kuma ma'abocin ‘ya'ya ne, duk wannan nauyin naka ne. Abu na huɗu shine kuma dole ka biya diya wanda za ka miƙa ga magada, sai idan sun yafe maka. Abu na biyar shine wajabcin yin kafara a kanka, tilas, haƙƙi ne na Ubangiji, ba mai yafe ma wannan. Dukkan wanda ya kashe wani da kuskure, ko ya sabbaba mutuwar wani da kuskure, ko ya musharaka wajen kashe wani da kuskure, to zai biya kafara, zai yi kafara ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da mutum biyu za su haɗu akan hatsari, su haɗa hatsari kuma su kashe mutum, mutum ya mutu a rasa shi, babu shakka kowanne daga cikinsu sai ya yi kafara cikakkiya wadda zai yi ma Allah tabaraka wa ta'ala. Kafarar kuma ko ‘yanta baiwa mumina, idan baka samu ba a wannan zamanin da muke da shi babu, to dole ka yi azumin wata guda biyu jerance. Ba za ka ci abinci ba a tsakanin waɗannan watanni guda biyu, ko da wuni ɗaya ne, sai inda uzuri wadda shari'a ta yarda da shi. Idan kuka kuskura ka ci ba tare da izinin shari'a ba, ba da uzurin shari'a ba, to babu shakka sai ka sake wata kafara sabuwa, za ka faro ta ne sabuwa. Waɗannan kafara ɗin haƙƙi ne na Allah tabaraka wa ta'ala, baya faɗuwa dan waɗanda ka kashe musu nasu sun yi afuwa sun bar diya, baya faɗuwa. Saboda haka mutanen da aka musu kisa ba su da ikon su yafe haƙƙin Allah, Allah tabaraka wa ta'ala sai ka biya shi wannan. Suna da haƙƙin su yafe diya, amma ba su da haƙƙin su yafe yin azumi. Dole ne ka sani diya ba, wato abin nan, kafara ba za ta sauka a kanka ba, babu yadda za a yi ta sauka a kanka. Diyar ma wasu malamai suna cewa in ganganci kai, kada ma'abota, wato masu wannan gawar su yafe maka, su ce ba za su yafe ba, domin wannan ita ce maslaha, saboda yafiyar da ake shi yasa kuke ƙara ganganci, kuke abubuwan da kuke. Babu shakka ba su mallaki su saukar maka da kafara ba, domin wannan haƙƙi ne na shi Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma kafara ɗin tana maimaituwa da maimaituwar waɗanda ka kashe. Idan mutum ya kashe a hatsari, ya kashe mutum ɗaya, to zai yi azumin wata 2. Idan ya kashe mutum biyu, to zai yi azumin wata 4. Idan ya kashe mutum uku, to zai yi azumin wata 6. Haka abun yake tafiya, in kai na 20 to sai ka yi 40. Haka abun yake tafiya, don haka direba ka sani akwai magana a kanka, akwai hatsari a gabanka. Kowanne sai ka masa kafararsa tasa ta kansa. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah cikin tuƙin da kuke yi. Ku ji tsoron Allah ma karan kawunanku da zubar da jinin mutane ta hanyar ganganci. Ku ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala cikin sha'anin ƴan uwanku da dukiyoyinku. Ku ji tsoron Allah, ku yi masa da'a. Ku bi al'amarin mahukunta da suka tsara waɗannan abubuwa, inda sun tsara shi ne domin kyautattuwar rayuwarku da kuma sabbaba muku samun zaman lafiya da kuɓuta daga rashin hatsari. Ku sani cewa saba ma tsarin gwamnatin da ya dace da tsarin Allah, in ka saba masa to ka saba ma tsarin Allah ne. Ka saba ma tsarin Allah ne.
Kuma ka saba ma tsarin ubangijin mutane, shine Allah Tabaraka wa Ta'ala. Majibinta al'amari an gwama biyayya a gare su idan suka zo da abin da Allah ya ce a yi, an gwama yi musu biyayya da da'a ma Allah da da'a wa manzon Allah. Qur'ani yake faɗi, yake cewa ya ku masu imani, ku yi ma Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a, kuma ku yi wa ma'abota jibintar ku masu hukunci akan ku, ku bi al'amarin su matuƙar ba su yi umarni da saba ma Allah ba. Ku ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya ku bayin Allah, cikin karan kawunan ku, cikin ‘ya'yanku, ku lizimci kiyaye tsarin bin hanya, ku lizimci tsarin da aka ba da na tuƙa mota, ku yi taimako ma junanku wajen sauke mas'uliyar da take kanku, ku taimaki junanku wajen kyautatar da rayuwarku, ba ku kashe junanku ba. Ku taimaka wajen bin Allah da tsoronsa, domin aminci da zaman lafiya da kiyaye jinane da dukiyoyi su tabbata ga dukkan al'umma. Ku yi ma Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi tsira a bisa annabinka tare da alayensa da sahabbansa kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim da alayensa. Allah ka yi albarka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tare da sahabbansa da alayensa kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim. Domin kai ne abin yabo kuma abin jinjina. Ya Allah, muna roƙonka ka buwayar da musulunci da musulmai, ka halakar da maƙiyanka, maƙiyan addini, maƙiyan musulmai. Allah, muna roƙonka ka yi albarka a gare mu kuma ka yi albarka cikin dukiyarmu. Muna roƙonka ya Allah ka yi albarka a cikin rayuwarmu, ka yi albarka cikin iliminmu, ka yi albarka cikin gidajenmu, ka yi albarka cikin garuruwanmu, ka yi albarka cikin matanmu da ‘ya'yanmu, ya mafi tausayin masu tausayi. Allah, muna roƙonka imani tabbatacce, ka ba mu imani tabbatacce. Ya Allah, muna roƙonka zuciya mai tsoronka, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka mu rinka aikata aiki karɓaɓɓe a gurinka, ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ka ba mu rayukanmu wato tsoronka, ya Allah, da kuma tsarkake ta, domin kai ne majibincin al'amarinta kuma kai ne fiyayyen mai tsarkakewa. Muna roƙonka ya Allah ka kiyaye mu da kiyayewarka, ya mai rahama, ya mai jin kai. Ya Ubangijin talikai, muna roƙonka ka yi muwafaƙa majibintan al'amuranmu masu mulki a kanmu ga abin da kai kake so ka yarda da shi. Ya Allah, muna roƙo ka masu muwafaƙa cikin kyautattuwar gari da bayin Allah da kuma ƙasa gaba ɗaya. Muna roƙonka ya Allah ka sanya Najeriya ta zamanto amintacciya, gidan aminci. Muna roƙonka ya Allah ka sa Najeriya ta zamanto amintacciya kuma wato gidan aminci. Muna roƙonka ya Allah ka sanya Najeriya ta zamanto amintacciya, ta zama gidan aminci da dukkan garuruwan musulmai gaba ɗaya, ya Ubangijin talikai. Ya mafi tsaro kai ne Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ya mafi tsaro kai ne Allah Tabaraka wa Ta'ala. Muna roƙonka ya Allah ka kiyaye ƙasarmu mai tsada mai daraja daga dukkan wata fitina, daga dukkan zubar da jini da rayuka da ake kashewa. Ya Allah, muna neman ka ya Allah ka juyar daga wannan ƙasa kaidin maƙiyanta, ka juyar da shi a kansu, ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ka sanya mutanen Najeriya su zamanto amintacce cikin rahamarka ka tattalin arzikinsu, ya Allah. Ya Allah, ka isar ma wannan ƙasa mai tsada daga dukkan sharrin masu sharri, daga dukkan masu kaidi da makirci, ya Allah. Ya Ubangijin talikai, duk wanda yake nufin wannan ƙasar tamu da mummunan al'amari, muna roƙonka ya Allah ka shagaltar da shi kansa, ka fitinar da shi kansa, ya Allah, ka hana shi tunanin ma yadda zai yi ya cutar da ƙasar. Allah, ka sanya makircinsa a cikin karan kansa da gidansa da kuma abin da yake nufi. Muna roƙonka ya Allah ka tsare mu, ka ba mu aminci, ka amintar da ƙasar mu daga dukkan mummunan al'amari. Ya Allah, ka kiyaye wannan Najeriya daga sharri da sharrin masharranta da kaidin fajirai da suke fajirci a cikin ta, ya Allah. Ya Allah, dukkan makircin masu makirci ka tsare wannan ƙasa. Ya wanda in ya ce abu ya kasance zai kasance. Allah, muna roƙonka idan ba za su shirya ba masu tada fitina da kashe mutane, Allah, in ba za su shirya ba kada ka bar ɗaya daga cikinsu. Ya Allah, nuna mana ikonka da ƙudurarka a cikin al'amarinsu, ka ɗaiɗaitar da su, ya Allah. Kai ne mai iko, mu ba mu da iko, kuma Allah kai ne masani, mu ba mu sani ba. Allah, ka kiyaye gidajenmu, ka kiyaye garuruwanmu, ka kiyaye ƙasarmu daga dukkan wani sharri. Ya Ubangiji, muna roƙonka da ka dawwamar da zaman lafiya da ni'ima da tattalin arziki a wannan ƙasa. Ka ba ta zaman lafiya. Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya tsarki. Akwai bayin Allah da suke cikin wahala, abinci ya gagare su, rayuwa ta zama mai kunci. Allah, kana da abin da zaka musu, ya Allah ka sauƙaƙa musu. Allah ka sauƙaƙa musu, Allah ka biya musu buƙatunsu, ya Allah ka ba su.
Marasa lafiyar mu muna roƙon Allah ka ba su lafiya. Allah ka yi muwafaqa ma wajibintan al'amarin mu masu mulki akan mu da sojojinsu da sauransu zuwa ga abin da zai zamanto gyara da kyautatuwar ƙasa da kyautatuwar al'umma. Allah ka gyara halayyar mu ya Allah. Muna roƙonka ya Allah kada ka bar fitina ta samu masauki a ƙasar nan. Ya Allah, muna roƙonka kada ka bar fitina ta samu mazauni a cikin wannan ƙasar. Ya Allah, muna roƙonka kada ka bar fitina ta samu masauki a cikin wannan ƙasa mai tsada. Allah ka kiyaye Najeriya, ka kiyaye mutanen Najeriya, ka ba su aminci, ka ba su arziki ya Allah, ka ba su zaman lafiya, ka mai da zukatansu kyawawa. Allah ka karɓi wannan addu'a domin kana jin abin da muka roƙa kuma kai mai sani ne. Allah ka tuba, ka karɓi tuban mu a gare ka ya Allah, domin kai ne mai yawan karɓan tuba kuma kai ne mai rahama, kai ne mai tausayi. Allah muna roƙonka ya Allah ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Ya ku bayin Allah, qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.